Kuma duk mutumin da kaga ya zo ya yi awoyi nan ya zauna yana jiran a wannan ganawa, mutum ne da ya damu da jihar Katsina, mutum ne da ya damu da rayuwar al'umma, kuma yake son ya ga an ci nasara wajen tafiyar da al'amuran al'umma. Tun kafin a fara wannan zama, mun ga majigi wanda ya nuna buƙatun mutane a ɓangare, kowane irin ɓangare na ƙasar. Mun gode da waɗanda suka yi wannan jawabai da waɗanda suka ba da shawarwari. Saboda ayyukan da muka yi ta yi cikin safe nake magana har yanzu, kuma yanzu ma wani wuri za ni. Nake roƙon mutane su yi mana afuwa. Idan zan ansa tambaya tarihi sosai, amma dai yau gwargwado domin mu samu mu koma gidajenmu lafiya. Mai tambaya na farko ya yi tambaya kan open government policy. To, ban san cikakken bayanin open government policy, amma dai bayanin da nake so in yi shine, lokacin da muka hau mulki, mun zo mun iske wasu dokoki an yi su a jihar Katsina, wasu shekara 1, wasu shekara 2, wasu sun yi shekara 3, amma ba a an sa masu hannu an ajiye. Muka ɗibo irinsu, muka ga wanda ne zai amfani al'umma a wannan zamani da muke ciki. Muka ɗauko doka ta Fiscal Responsibility Commission, muka kakkaɓe ta, muka diba ta, muka kafa hukumai, muka sabon mata wurin zama, muka sabon mata kuɗin da za ta fara yin aiki. Kowa nan wanda yake ɗan boko, in an ce Fiscal Responsibility Commission, ya san me ake nufi. Mun iske hukuma ta cin hanci da rashawa aka kafa, an sa doka hannu, amma ba a komi a kanta ba, aji. Muka ɗauko dokar, muka gyara ta, muka kakkaɓe ta, muka kafa hukumar, muka kafa mata shugabanni, kuma muka kafa mata shugabannin da suke da daraja da mutunci a idanun mutane. Sannan muka ba su ɗan da za su fara yin aiki. Sannan babu aiki ƙwara ɗaya da muka yi a jihar Katsina wanda ba mu kai shi majalisa ba, ba mu kai shi majalisar zartarwa ta jiha ba, wanda ba mu kai shi a hukumar PPP ba, suka tantance, suka ƙayyade shi, suka yi meeting, suka ba mu recommendation. Sannan kuma duk aikin da muka ce za mu yi kaza, sai mun haɗu, kaza za a yi shi, kuɗi kaza aka bada shi. So lissahi ya ragu ga wanda mai lissahi ya je ya lissafa abinda gwamnati ce za ta sai kaza, ya sanya profit margin, ya sanya tax da VAT, ya ga me aka a ciki. Sannan zan koma magana ta ƙarshe da Hajiya ta yi na cewa me role ɗin civil society organization, ya za mu yi mai partner in the civil society organization? Akwai hanyoyi da yawa. Mun kama hukumar cin hanci da rashawa a jihar Katsina. Duk hukumar da kuka ga ana cin hanci, ana cin rashawa, ku je ku gaya ma hukumar, ku ba da shaida, su je su bincike su. Ɗaya ne. Magana ta biyu, ku riƙa engaging ɗinmu a kan buƙatun al'umma. Mutane kaza da kaza da kaza suke su, ana son gwamnati ta yi, mu riƙa having interface. Abinda muke iya yi ko wanda muke yi, mai muku bayani, wanda bai yiwa mu gaya muku dalilin da ya sa ba mu yi shi. To idan muna haka, to za mu taimaka. Sai kuma abu na uku, ya kamata ya zamana kuna taimaka mana wajen wayar da kan al'umma Akan abin da ya kamata al'umma su riƙa yi. Kamar yanzu jiya taki na je muka ƙaddamar da raba shi, muka kafa kwamitoci, kuma muka ce kowace rumfar zaɓe ga lambar takin da za a bata. Na kuma ce ma al'ummar jihar Katsina, mutanen wannan rumfar, idan 'yan kwamitin nan suka zo ba su kawo muku daidai buhunan da aka ce a kawo kwamitin nan ba, kar ku yarda ku kama su, ku ce ba ku yarda ba, kuma a sanar da mu. To a nan civil society organization za su shigo su je su kare mutuncin mutane ga waɗanda aka ba aikin da za su gudanar ga al'umma. An yi magana kan pension da gratuity. Alhamdulillah, wannan matsala ce babba. Sanda muka anshi gwamnati a rana irin ta yau a shekara ta bara, akwai bashi na biliyan 33 da ake bi na pension da gratuity, rabon da a biya shi tun 2019. 2020 ba a biya ba, 2021 da 22. Amma tun daga ran da muka anshi gwamnati, duk kuɗin da suke due na pension da gratuity na local government da state, ba wanda aka samu wata ɗaya da aka tsallake ba biya ba. Da muka ga yawan kuɗin kuma ba za mu iya biyan kuɗin nan ba a lokaci guda, sai muka ce a ɗauko mana sunayen waɗanda suka rasu domin tausaya ma iyalansu, su a fara biyan nasu kafin a zo ga wanda ke da rayuwa. Na farko dai da muka fara yi, duk wanda ke da bashi a 2019 sai da muka biya duka bashi, da mai rai da matacci. Sannan muka bincika, muka sa kwamiti ya mana verifying. Da muka sa kwamiti ya yi verification, ya kawo mana interim report, sai da muka samu raguwa na wannan bashin da ake bi, sai da ya koma wajen 27 billion. Sai da aka samu raguwa ta 6 billion da muka sa kwamiti ya tantance mu, sauran 6 billion din ta bogi ce, ta ƙarya ce. Bayan wannan sai muka gane cewa waɗanda suka rasu daga 2019 zuwa yau mutum nawa ne. Aka gano mana su, aka tantance musu, da na ƙananan hukumomi da na jiha. Muka ware wata 6 cewa za mu biya su kuɗin su duka, na jiha da na local government, su ma wajen biliyan 6 da wani abu ne na wanda suka rasu. Muka rage kuɗin da local government da jiha, duk watan duniya muna biya. Cikin wannan watan na June mai kamawa za mu gama biyan duk wani pension da gratuity na mutumin da ya rasu a jihar Kaduna. Ya bar aiki. To sauran yanzu muna jiran interim report a kawo mana, wanda shi kuma za mu lissafa mu ga duk wata nawa za mu riƙa ragewa, mu riƙa ragewa, har mu samu Allah ya fidda mu cikin wannan fitina. Abu na biyu, Malam ya yi magana kan ana son a haddasa ƙabilanci a ƙasarmu tsakanin Hausawa da Fulani. Akwai waɗanda suka hito suna ta bidiyo kala-kala. Amma abin da nake son a gaya mana a jihar Katsina a yau, wai waye Bahillace, waye Bahaushe? Ni ina son a bambanta mana, a ce wannan shine Bahaushe wanda bai da wani tsatso na Fulani, ko a gwada mun wani Bafulatani bai da wani tsatso na Hausa. Ƙarya ne, ba a samu. Mu Katsina ma shi ya sanya ma a arewacin Najeriya aka daina cewa Bafulatani, aka daina cewa Bahaushe, ake cewa Hausa Fulani. So duk wani mai son ya kawo wani hitina wai za a raba kawunan mutane, to ni ai abu da ba ni yanzu wani category za ku ɗauke ni, Bahaushe ko Fulatani? Sai dai a ce a bambanta tsakanin masu kiwon dabbobi a daji da waɗanda ke cikin gari. To amma mu gaya wa kanmu gaskiya mu. Ina mutanen da suke Faskari, ina na Kankara, ina na Ɗan Musa, ina na Batsari, ina na Safana, ina na Jibiya?
Don Allah, don Annabi, ku faɗi gaskiya. Shin wa'annan mutanen da ke mana cutar da mu, Fulanin da ke cutar da mu, ba namu bane na ƙasa wa'anda muka san iyayensu da jikokinsu da kakanninsu? Ya za mu yaudari kanmu cewa wai wasu mutane ke zuwa na haddasa mu fitina? Fitinan nan wata mu ce. Duk wani harka ko wani shugaban wata daba ko shugaban wuri kaza, sai an ce maka ai ɗan gidan wane ne ko jikan wane ne, ko a ce yan uwan shi ma na wuri kaza. To wannan in Allah ya yarda, kada mu biye wa'anda ke son su kawo fitina a Najeriya da wa'anda ke son su kawo matsala a ƙasar mu ta arewa. Kuma wai me yasa duk wannan sakarcin da iskancin da ake yi a nan arewacin ƙasar nan ake yi shi? A wurin mu musulman da muke wannan wurin ake ta'ada samun wannan fitina. Bari in wuce kan maganar sulhu. Zan yi bayani ne, ai malam yana da dama ya faɗi ra'ayi, kuma ra'ayi gaskiya ne, kuma bai rasa dalilin da zai sa ya faɗi wannan ra'ayi. Ni mutane ke ba su fahimce ni ba, kuma wannan ita ce tsangwamar da nake samu. Ni abin da na ce cewa ne, ba na yin sulhu da ɗan ta'adda a yanayin da nake cikin rauni. Ma'ana, ba zan tafi ruga ba in nemo ɗan ta'adda in ce zo mu zauna mu sulhu, a'a. Amma idan muka buga faɗa da ɗan ta'adda, ɗan ta'adda ya ga cewa yana buƙatar ya zo mu zauna a yi sulhu, wallahi tallahi zan yi sulhu da shi. Kuma ko da da yaudara suka zo su yi sulhu da ni, in dai su suka zo suka kawo kansu suna son a yi sulhu, zan yi sulhu da su. Amma ko da yaudara suka zo, na san Allah ba zai basu su cutar da ni ba. Wannan ne ita ce nan na tsaya, ba wai cewa na yi ba na yin sulhu ba. Ina yin sulhu, amma sai an nema. A ni ba zan je neman ka ba. Wannan kenan. To muna fatar Allah ya kawo mana ƙarshen kashe-kashen nan. Mu ma ba daɗin shi muke ji. Ko ɗan ta'addan nan aka kashe, mutumin mu ne. In ya gyaru ba a kashe shi ba, mun fi jin daɗi. Mu ma ba jin daɗi muke ba a jera mana gawawwaki kullum muna ganin su, hankalin mu na tashi, ba daɗi kowa ke ji. Ƙasar mu ta canza, ba haka muke ba. Ba inda ba ka iya zuwa shekara 10 da ta wuce a Katsina ka kwanta ka kwana hilin Allah ka tashi da safe. Amma yau ba haka muke ciki. Sanda muka anshi gwamnatin nan, har cikin Katsina zuwa ake ana ɗaukar mutane. Har cikin Katsina. Yanzu Allah ya taimake mu da muka samu jajirtattun yaran nan, sun mai da yaƙin ya koma yanzu a front line local government, shi ma sai hard reach areas ake yin yaki. Inda za a yi awa 1 ko 2 ko 3 ba a iya shiga da mota ba. Sai su kashe su ƙona su duka. Halin da muke ciki kenan. Shugaba na masu lalura ta musamman ya yi magana a kan Disabled Commission. A nan wurin muka yi wannan magana, har na anshi takardar da suka bani. Yana ga ko head of ko sakataren gwamnati na ba wanda suka je suka bincika, wannan takardar ba doka ba ce. Da muka bincika a ma'aikatar shari'a da majalisar dokoki, babu wata doka ta Disabled Commission. Sai dai in yanzu za a yi ta, amma babu ita. Wannan takardar ina ga kuduri ne, amma ba doka ba ne. Shi yasa ka ga cewa kamar yadda na ce, da doka ce da yanzu mun kaddamar da ita. Shi yasa na ba da wata ɗaya, da kaga wata 1, 2, 3 har shekara, to ka ji dalili.
Wakili na ƙungiyar Kiristoci ta jihar Katsina ya yi jawabi, kuma ya yi jawabi mai kyau, mai gamsarwa, na haɗin kai, na zamantakewa, na mutunta juna. Duk musulmin da yake ƙasar nan ya san abin da addini ya ce game da ma'abota littafi, da irin zamantakewar da ake yi, da irin tare da ake yi, da mutunta juna, da mutunta addinin juna, da kare mutuncin kowa. Da aka zaɓe ni gwamnan jihar Katsina, ba a ce an zaɓe ni a matsayin gwamnan musulmi ba a Katsina. Gwamnan musulmi ne da wa'anda ba musulmi ba, muddin suna jihar Katsina. Ba a zaɓe ni gwamnan jam'iyyar APC ba dan yan jam'iyyar APC. Gwamna ne na kowane al'umma, kowace jam'iyya suke, ko ka zaɓa ko baka zaɓan ba, kana da haƙƙi a kai. So in Allah ya yarda, ina tabbatar maka za mu yi ƙoƙari mu ci gaba da kare mutuncin ku, da tsare muku mutuncin ku, da ba ku haƙƙoƙin ku yadda ya dace a ba. An yi magana kan aikin yi na matasa. Sanda muke ta lissahi a kan yadda za mu yi maganin tsaron nan, mun fahimci matsala guda ɗaya. Matsala guda ɗaya da muka fuskanta ita ce, muddin matasa na cikin talauci, muddin mutane na cikin wahala, muddin matasa ba su da aikin yi, kullum sai ka samu ƙaruwar tashin hankali da rashin zaman lafiya. So babban mafita ga wannan aikin na tsaro da ake yi, har da su wa'annan 'yan ta'addanci da ake, ai mu ne, ba wani ba ne. Wa ke kai ma 'yan ta'adda abinci? Daga cikin gari ne. Wa ke kai ma ɗan ta'adda feturin da yake amfani da shi? Daga cikin gari ne. Wa ke sayan babur ya kai ma ɗan ta'adda? Daga cikin gari ne. Wa ke ansan barushi ko bindiga ko makamai in an kawo ya kunshe su ya tafi ya kai ma 'yan ta'adda? Mutanen mu. In an zo kuɗin fansa, wa ke kai musu? Mutanen mu. Wa ke ba da labari wane ya zo, ko akwai kuɗin shi, ko ya sai da kaza ko bai sai da kaza ba? Mutanen mu, daga cikin mu. So haka nan muke gudun darari ga maciji kwanci. Muddin ba mu yi maganin 'yan ta'adda na cikin gida da muke kwana da su mu tashi da su, wancan abin da ake daji ba zai kare ba. Kamar yadda aka yi lacca jiya, sai kowa ya zama ɗan sanda, sai kowa ya zama jami'in tsaro, sai kowa ya zama soja. Abin da ya taimake mu a baya ba mu haɗa cikin wannan haɗarin ba da taimakon Allah, shi ne a lokacin ko baƙo ya zo gari sai an san waye, daga ina ya zo, me ya zo yi. Amma yanzu kama wuri zanna, kowa ya ga dama sai ya sai hili, sai ya sai gida, sai ya zauna, sai ya abin da yake. Manya-manyan 'yan ta'addan nan da ke akwai a Najeriya, irin su Ado Aleru nan, irin su Turji, su waye da kake ji, yawancinsu ba daji suke kwana ba, cikin garuruwan mu nan suke aje iyalansu da matansu da 'ya'yansu, su sayi gida irin su Kano, irin su Kaduna, irin wani cikin gari. Nan garin muka kama wani yaro wanda shi ne major supplier na 'yan ta'adda a daji. In an kawo bindigogi da abubuwa shi ke kai musu, sai je dajin ya sati 2, sati 3. Amma da aka kama shi aka yi interrogating din shi, gidan da yake zanne nan cikin garin Katsina yake zanne, gidan wata 'yan uwarshi da ke auren wani custom. Da shi ake ƙwallon unguwar, da shi ake komi, ba ka ganin shi kai tunanin cewa yana da alaƙa da mutanen da 'yan daji. Shi kanshi mijin yayan tashi bai sani ba, ita yayan tashi ita ma ba ta sani ba. To haka wasu ke da yawa. In an ce maku nan cikin hall ɗin akwai informant, wallahi ba Allah, Allah, in aka rantse nan aka ba da Qur'ani aka ce a rantse, sai an samu informant cikin wannan. So mun yi niyya insha Allah Za mu bullo ma abubuwa guda uku. Abinda ma ke ɗan tsaida mu, yake kawo mana cikas, muna ta tunani, muna ta magana da masu ilimi kala-kala akan yadda za mu yi tsarin da zai iya amfanin mutanen ba tare da an ci mutuncin tsarin ba. Misali, kwanakin baya mun ware kuɗi da suka kai 2.5 biliyan, aka sayi kayan noma, aka sayi injinan markaɗe, aka sayi abin nan injinan casa, aka sayi awaki, aka raba ma mata, aka raba ma manoma. Wajen manoma 6,100 suka amfana, da mata da yara da matasa. Amma abun ban takaici, abun ban haushi, a nan muka zo muka yi launching nan wannan gidan ne, amma can waje ga masu sayan kayan nan da sun fita ake sai. Ya za mu yi maganin talauci muna irin wannan abu? Tsarin da muke son mu fito da shi, wanda za mu maida ya zama community based, kowane community a ce akwai center wa'anda yan community din will be responsible. Duk wanda muka ba kaya, za a riƙa zagaya shi, in ya saida shi za mu kai shi kotu in ba sana'a yake yi da kaya. Because in ba haka ba, za a yi ta yi, ana yi yana wucewa, mutane na ganin kamar ba a yi, ana yi yana wucewa kamar ba a yi. Duk wanda ka ba ya saida ya kama sabgar shi. Gobe kuma a dawo a ce talauci, ba aikin yi, gwamnati ba ta taimakawa, an yi yin kaza, an yi yin kaza. To I think idan muka yi wannan tsarin yanzu haka, kamar magana da nake da ku yanzu haka, gwamnati ta cire naira biliyan 3 da dubu 400, ta haɗa da banki na industry, ta ajiye wurin duk matashin da ke da sana'a da za a iya appraising, zaɓar tabbatattar sana'a ce, za mu tura shi a bashi jari ya je ya yi sana'a. Akwai tsaruka da dama. Sannan kuma a ɓangaren noma, kamar an yi tambayar da na tsallake ta, yanzu nake sai nasa ta wajen bunƙasa noma. Babu da wata sana'a Katsina da ta wuce noma. Ko masu trading ko masu businesses, MSMEs da za ka gani a hanya, za ka ga yawanci duka agri-related businesses. To yanzu mun zagaye makarantun nan, mun zagaya makera Songhai Farm, mun zagaya Songhai Farm ta Mai Ruwa, mun je sojoji, wata makaranta wadda wani hukuma wadda hukumar NALDA ta yi. Mun anshi wa'annan wuraren, mun ware kuɗi a kasafin kuɗi na bana, za mu gyara su, mu riƙa ɗauko matasa muna horar da su, muna ɗebo musu filin noma, muna ba su jaran da za su je su yi, kuma mu sake kwaso wasu mu koya musu sana'o'i kala-kala, da noman kifi, da noman kaji, da noman zamani, da yadda za a sarrafa abin bayan an gama. Muna nan muna ta shiri. Wato abin da ya sanya in bugu ya yawa na kai kawai kake kare. So a hankali a hankali, in mun buge wannan sai kuma mu tasan mu wannan, in mun buge wannan mu tasan mu wannan, haka za a yi. Matsalar ba ƙariya za ta yi ba, kuma a kuɗaɗen ba isa za su yi ba a ce an makumi. Sai dai a hankali a hankali, ka taɓa can, ka taɓa can, ka taɓa can, ka taɓa can, a Allah ya ba mu mafita. To in Allah ya da akwai gagarumin tsarin da muke yi na maganar bunƙasa noma da kuma maganar sayan kayan aiki. Muna da niyyar za mu yi farm centers, mechanization centers kowace local government, mu sai taraktoci da sauran kayayyaki. Amma wannan karan ba mutane za mu ba ba, domin mun gani cewa in an bada, gwamnatin da ta wuce ta sai tarakta ta ba mutane, tracker aka sa ma tarakta nan. Akwai lokacin da duka taraktocin da aka bada a wancan gwamnatin, da wuya aka samu guda 10 a cikin jihar Katsina. Wannan karan ba wanda za mu ba, amma za mu zo mu tara su a local government, mu haɗa wani kwamiti ko mai PPP arrangement. Duk manomin da ke so ya zo ya haya, ya ba da kuɗi da sauƙi, ya je ya amfani da su, a dawo da su, saboda ya ba kowa damar da zai iya amfani da abu, kuma ya zamana a wurin ake amfani da shi domin bunƙasa noman wurin. Insha Allah wannan tsarin muna yi, muna ta magana da su, wanda za mu zo mu kafa irin wannan, mu ga mun bunƙasa noman nan.
Kuma ya zama na idanunku ne. Jiya muka kaddamar da extension officers guda 722. Sanda muka zo jihar nan, 72 muka iske. Muka ƙara 722, muka ba su babura 722 jiya, muka ba su sauran kayayyakin aiki domin su shiga lungu da lungu su wayar da kan manoma akan dabarun noma na zamani, da yadda za su yi amfani da iri, da yadda za su yi noman, da yadda za su inganta shi, da yadda za su tafiyar da shi. A jiya jiya nan muka raba taki a kowace rumfa, sai da muka sai taki na biliyan 21 da dubu 600 da miliyan 600, 21.6 billion, domin a raba wa mutane, a saida masu ci cikin mafi sauƙin kuɗi da za su iya samu domin a bunƙasa noman nan. Sannan mun kawo hukuma ta Irrigation Authority, wadda mu ba ma so muke noman damina ba, a'a, so muke yi duk inda madatsar noma take ana iya yin noman zamani, a yi noman zamani don zaman banza ya rage. A shekara kowane lokaci akwai abu ne. Ko ba da ta wuce, sai da muka kashe more than 2.4 billion muka sayi solar pumping machine, wanda tunda mun san tsadar fetur muka yi mai amfani da hasken rana, wanda yake pumping ruwa a gonakin da ake noman ruwan nan, ake noman ranar nan a wurare daban-daban a jihar nan. Kuma za mu ci gaba da bunƙasa wannan ɓangaren. An yi magana akan, Hajiya ta yi magana akan rashin wakilcin mata a National Assembly da State Assembly. Gaskiya ne, a Katsina babu mace ko ɗaya a State Assembly. Ciyaman ma na Women Committee namiji ke yi, don ba mace da za ta. Amma abin da za a tuna, a shekarun baya da suka wuce, ba ma wai yanzu da wayewa ta yawa ba, a shekarun baya da suka wuce, Mariya Abdullahi ta yi chairman ta Bakori Local Government, ta yi yan majalisar dokoki, ta yi member ta House of Representatives a Abuja. Hamani ta yi chairman ta local government, ta yi takarkari da yawa. Abin da ke da muhimmanci, matanmu yanzu abin da ke faruwa da su shine wannan kujera ta siyasa ba mai ɗauko ta ya ce zo don kana mace a baka kari, sai an dage an nema. Kowa ya sani a shekarun baya da suka wuce da aka fafata a Musawa Matazu tsakanin Hannatu Musawa da Hadiza Bala Usman, in ban da wannan matsalar ta cikin gida da suka samu, da ɗaya daga cikin su za ta zama rafi. Kuma wannan fafata wanda suka yi ya hiddo darajar su a siyasa, wanda yau Hannatu na minista, yau Hadiza Bala Usman tana mai ba gwamnati shugaban ƙasa shawara, suna cikin majalisar zartarwa ta ƙasa ta Najeriya. So matanmu, sai mun fito mun yi ma siyasa wahala, sai mun jajirce, domin mazan nan ba za su ba ku yi ba in ba ku fito kuka nuna da gaske kuke yi. Kuma kun yi kowa yawan masu ƙuri'a, ko rumfar zaɓe aka je, sai ka iske in ka ga mace 200, da wuya ka ga namiji 100. Amma kuma in aka tsaya zaɓe, sai mata su kada mace. To sai kun gyara gida, sai kun so kanku, sai kun so junanku, sai kun cire hasada tsakaninku, kun taimaka, kun ci gaba, kuma sai kun yi aiki. To kusan yana ga tambayoyin da aka yi man na ansa su a gurguje. Allah ya ba mu.